الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Darasin da ya gabata mun yi magana ne akan al-ishba'u, wanda muka ga shine canza wasali zuwa harafi, wanda muka ga yana da muhallan da ake amfani da shi mafiya yawancin lokuta, sannan yana da alamun da ake gane shi mafiya yawancin lokuta, musamman a Qur'anin da yake hannayenmu. Sannan muka ga cewa akwai wurin da ba a gudanar da ishba ɗin, wurare guda biyu. Misali, harafin in ya zama harafin da ke kafinsa yana da ɗauri, ko kuma harafin madda, ko abin da ya kama da haka, ko kuma ya zama alif ne misali. Don haka waɗannan duk sun gabata. Yau za mu yi magana akan waƙafi. Menene waƙafi? Waƙafi shine tseda sauti. Mutum yana karatu, yana cikin karatun sai ya zama ya tsaya. Wannan shi ake kira da waƙafi. Kamar yadda a lugha ma in ka ce waƙafa shine ya tsaya. To a nan kuma fa me ake nufi shine tseda sauti, saboda mutum ya sake sabon guzurin numfashi. Tunda kamar yadda muka sani, wani lokacin akwai wasu ayoyin da ba zai da wahala mutum ya kama su tun daga farko ya kai har ƙarshe da numfashi ɗaya. Dole yana da buƙatan ya samu wurin tsayawa, sannan in ya tsaya ɗin sai ya zama ya sabunta numfashi, sannan kuma sai ya ci gaba. To wannan shine waƙafi. Sai yake cewa muna iya karantawa. Alwaqfu, waƙafi shine mene? Alwaqfu huwa qat'u sauti, shine yanke sauti, tsayar da sauti, mutum ya tsaya da karatun, litajdidin nafasi, domin mutum ya sabunta numfashi. Sai yake cewa biniyatin isti'naf, biniyyat isti'nafin, da niyyan sakowa kenan, mana da niyyan sako karatun. Tunda kamar yadda muka sani, in mutum ya tsaya, duk da wannan za su biyo bayan bayani akan halaye da yanayoyi na waƙafi ne. Wani lokaci mutum akwai inda mutum yana da ikon tsayawa, wani lokacin kuma mutum bai, akwai inda bai da ikon tsayawa, bai halatta ya tsaya a wurin ba. Wani lokaci mutum yana da zaɓi ya tsaya a wannan wuri ɗin. Wani lokaci kuma mutum abun da ya fi shine ya wuce. Wani lokaci kuma akan ba wa mutum zaɓi tsakanin wurare guda biyu, a ce nan in ya tsaya a ɗaya dole ɗaya wucewa zai yi da sauransu. To don haka in an ce istinafi shine sako abu, mutum yana karatu sai ya tsaya, sannan in ya tsaya sannan sai ya fara ya sake sabon ɗauka daga inda ya tashi sai ya ɗora, mana daga inda ya tsaya sai ya ɗora, ya zama ya ci gaba. Misali, ya fara karatu ya ce ƙul huwallahu ahad. To wannan dai gajeriya ce. In ya ɗauko mai tsawo misali, kowace sura ce, kowace aya ce, in ya ɗauko sai ya tsaya. To inda ya tsaya ɗin nan ya yi waƙafi kenan. To istinafin kuma shine mutum ya ɗora, ya ci gaba, ya sake sabon ɗauka daga inda ya tsaya ɗin, ya sake sabon ɗaukan karatu ya ɗora. Wannan kenan. Sai ke cewa biniyyat istinafil qira'a, da niyyan faro qira'a ɗin, sake sabon farawa kenan. Tunda ya faro sannan sai ya tsaya, to sai ya sake farawa sai ya ɗora. Shi yasa za mu ga hatta a babin nahau akwai wawul istinafiyya, wadda ita ce wawun ɗin da take nuni zuwa ga wannan sabuwar jumla ne. To haka nan a wannan muhalli ɗin, in mutum ya tsaya ɗin zai ci gaba, to wannan sabon ɗauka zai yi, ba zai sake komawa daga inda ya ɗauko ba ne ya zama ya ɗora. Wannan kenan. Sai ke cewa wal waqfu ala thalathati aqsamin, waqafi ya rabu gida uku. Na farko waqfun biduni taghyir, waqafin da in ka tsaya yadda yake haka za ka bar shi, ma'ana ba za ka canza komai ba, ba za ka canza komai ba. Na biyu waqful iskan, waqafin tsaya wanda yake lizimta mutum yayi ɗauri, bi ma'ana harafin da ka tsaya a kansa za ka ɗaure shi, wannan shi ma nau'i ne na tsayawa. Sannan waqful ibdal, sannan waƙafi wanda tsayawa kuma zai hukunta sai ka ma yi canji, harafin da ka tsaya a kansa, harafin da za ka tsaya a kansa sai ka canza shi. Kashi uku. Na farko tsayawa kawai ba tare da wani canji ba, kawai ka tsaya. Na biyu kuma tsayawa da ɗauri, za ka ɗaura harafin da ka tsaya a kansa. Na uku kuma shine tsayawa da canji, sai ka canza harafin da ka tsaya a kansa. Na farko sai ke cewa harfin alwaqfu biduni taghayyur, tsayawa ba tare da wani canji ba.
Sai ke cewa huwa alwaqfu alladhi la yu'addi ila ayyi taghyirin fi akhir al-kalima, shine tsayawan da bai sabbaba, bai zama sanadin kowane irin canji a ƙarshen kalma ɗin. Yadda take haka zaka karanta ta ka tsaya. A yaushe tambaya, a yaushe ake wannan irin wannan tsayawan? Ga muhallin. Sai ke cewa zalika idza kana al-harfu al-akhir, idan ya kasance harafin ƙarshe min al-kalima, harafin ƙarshe na kalma ɗin sakinan, dama ɗaurarre ne, ma'ana asalin harafin ƙarshen kalma ɗin ɗaurarre ne. In zaka tsaya a kansa kawai zaka tsaya ne ka karanta shi yadda yake, ba canji. Misali akan haka yake cewa amma liyatima fala taqhar, fala taqhar. Dan haka ra'un ɗin ɗauri gare ta, ita ce a ƙarshen kalma, dan haka yadda take haka za ka yi. Amma liyatima fala taqhar, sai sannan sai ka ɗora wa amma sa'ila fala tanhar zuwa ƙarshe. To wannan sannan sai na biyu kuma au harfu maddin, ko kuma harafin madda, bi ma'ana ko ya zama harafin da zaka tsaya a kansa ɗaurarre ne, ko harafin madda ne, ba maganan canji, yadda yake haka zaka karanta shi. Misali akan haka yake cewa wa qala al insanu ma laha, ma laha. Zaka yi wannan haƙƙin alif na ja da take da shi zaka yi mata, shikenan iya yadda take haka za baka canza komai ba, ba abun da kai. Wannan nau'i ne na farko wanda tsayawa ne amma ba canji, ba za ka canza komai ba. Sannan sai waqful iskan, waƙafin da tsayawan da yake sabbaba ɗauri. Wanda irin tsayawa ne wanda yake sabbaba ɗauri? Sai yake cewa wa huwa al-waqfu alladhi yaqtadi taghyir alamati al-harf al-akhir ila sukun, shine tsayawan da yake hukunta a canza harafin ƙarshen kalma ɗin zuwa ɗauri. Ana za ka same shi da wasalinsa kenan, sai ya zama ta dalilin tsayawan dole ka canza shi ya koma ɗauri. Misali yake cewa misali Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan in za ka tsaya za ka ce Rahim da ɗauri, amma in wucewa za ka yi fa Bismillahir Rahmanir Rahim alhamdulillah, za ka fito da kasra ɗin. Amma in za ka tsaya Bismillahir Rahmanir Rahim, wannan kenan. Me yasa ka sa wannan ɗaurin? Saboda tsayawa. Don haka waƙafi ne wannan, tsayawa ne da yake hukunta canza wasalin ƙarshe zuwa ɗauri. Sai qul huwallahu ahad, ahad, gashi nan yanzu ka tsaya da ɗauri, amma akwai dhamma yake ɗauke da shi, ahadun. Amma tunda shi yasa in wucewa zaka yi zaka ce qul huwallahu ahadunillahu samad. Amma tunda tsayawa zaka yi dole zaka ce qul huwallahu ahad da ɗauri. Saɓani ba shine wasalin ƙarshen ba, ba ɗauri ne wasalin ƙarshen ba, ba ɗauri ne a ƙarshen ba, saboda tsayawan ne ya zama dole ɗauri zaka yi. Sannan sai misali na gaba, wa man ya'mal mithqala dharratin khayran yarah, khairan khairan yarah. Dan haka yanzu ka ɗaure ha'un ɗin. In ba manta ba, in mun duba za mu ga ƙarshen gaban ha'un ɗin akwai ɗan ƙaramin wawun ɗin nan, wanda shine maganan muna ishba da ya gabata. Amma saboda dalilin waƙafi tsayawa za mu yi a nan. To wannan kenan. Shi yasa sai yake cewa sai muhalli na uku, al-ibdal, waqful ibdal. Waƙafi ne, tsayawa ne shi ma, amma shi kuma tsayawa ne da yake hukunta canji ma gaba ɗaya, canza harafin zaka yi. Misali sai yake cewa huwa al-waqfu alladhi yaqtadi tabdil al-harf al-akhir min al-kalima, shine tsayawan da yake hukunta a canza ma harafin ƙarshen kalma ɗin duka. Wa yaqa'u fi mawridain, yana samuwa ne, yana aukuwa ne, ana samun sa ne a wurare guda biyu. Wuri na farko an-nasb, sai ke cewa yubaddal tanwin. Ba mu karanta wannan ba na farko din. Muhalli na farko, idza kana al-harfu al-akhir, idan ya kasance harafin ƙarshen, bi ma'ana yanzu a ina ake Tsayawa yake hukunta canjin harafi, ya zama an canza harafin gaba ɗaya. Idza kana al-harfu al-akhiru min al-kalima munawwanan, idan ya zama na cewa harafin ƙarshe na kalma ɗin yana ɗauke da tanwini, sannan wani irin tanwini? Bi tanwinin nasb, da tanwinin nasba. Kamar yadda muka sani akwai tanwinin jarra, akwai tanwinin dhamma, akwai tanwinin fatha nasba, tanwinin nasba, tanwinin raf'a, tanwinin jarra, wannan duk akwai su. To in ya zama yana ɗauke ne da tanwinin nasba, bi ma'ana fathohi guda biyu kenan, alaman fatha guda biyu, jai. To in dai kaga wannan harafin yana ɗauke da wannan, to a wannan muhalli ɗin canji ya ganka. Sai ke cewa yubaddalu tanwinu bi alifin maddiya, za a canza wannan tanwinin da alifin tamadda. Maimakon tanwini wadda za a furta shi da nunun a ƙarshe, to sai a canza shi. Shi yasa sai yake cewa yanzu in zaka karanta zaka ce mene? In zaka rubuta, zaka rubuta alim, misalin da ya bayar, zaka ce a rubuce gashi nan aliman, sai kuma alifun ɗin nan. Amma in ka tashi zaka karanta aliman, ba aliman zaka ce ba. In zaka karanta saboda tsayawa zaka ce alima zaka karanta. Maimakon tanwinin aliman zaka canza shi sai ya koma da aliful mad, sai ya zama alima. Hakanan rahiman, ba za ka ce rahiman ba, zaka rubuta hakan, amma kuma in ka tashi karantawa zaka ce rahima. Hudan, amma in ka tashi karantawa zaka ce huda. Sannan sai ma'an, ka tashi karantawa zaka ce ma'a. To wannan kenan shine muhalli na farko. In ya zama na cewa yana ɗauke da tanwinin nasb, to a wannan muhalli ɗin canjin harafi ya ganka. Sai na biyu yake cewa idza kana al-harfu al-akhiru min al-kalima ta'an qasira, idan ya kasance harafin ƙarshe na kalima ɗin ta'un ce wacce ake cewa ta al-marbuta, ta'ul marbuta, ta'un ce wacce take kaman zero ɗin nan mai ɗigo biyu a kanta, ita ce sai kira ta da ta'ul qasira. To sai ke cewa to idan ya zama wannan ta'un ɗin ne a ƙarshen kalma ɗin, sai ke cewa tuhdhafu harakatuhu wa tubaddalu ta'u ha'in sakinatin mithl. In ka zo za ka tsaya sai ka ga ƙarshen kalmar ta ce marbuta, ta ce maƙasura, ya za ka yi? Shi ne za ka goge wasalin kan za ka goge shi. Bayan ka goge wasalin, sannan ta'un ɗin sai ka canza ta da ha'un. Abubuwa biyu za ka yi in dai ka ga tarafin ƙarshe na kalman ta'un ne ta almarbuta, sannan kana so ka tsaya, to abu biyu ya ganka. Shine za ka goge wasalin, in ka goge wasalin ta ɗin, sannan sai ka canza ta da ha. Don haka sai ya zama ka karanta. Misali akan haka yake cewa fi jannatin aliya, aliyatin ne a rubuce. In za ka wuce ba tsayawa za ka yi ba, za ka ce za ka yi amfani da ita yadda take, za ka karanta ta yadda take, da kasranta, da tanwinin kasranta, da tanwinin jarranta misali. To amma sakamakon yanzu tsayawa za ka yi, za ka ce ne fi jannatin aliya, ka goge wasalin, sannan ka zo da ha'un mai ɗauri. Wannan kenan. Sannan sai ula'ika lahum maghfira, ula'ika lahum, in zaka wuce ne maghfiratun, amma sakamakon tsayawa zaka yi, zaka ce maghfira, ula'ika lahum maghfira. Misali na gaba, inna Ja'alnaha fitna in za ka tsaya. Inna ja'alnaha fitnatan in wucewa za ka yi, amma tun da tsayawa za ka yi za ka ce fitna. Sai misali na gaba, wal'adiyati dhabaha. Yanzu a nan tanwin nan ka ɓadda shi, tun daga tanwini nan a ƙarshen kalma ɗin harafin yana ɗauke da tanwini na fatha, tanwinin nasb kenan. To amma sakamakon tsayawa za ka yi dhabaha. Sannan falmuriyati qadaha, kaman ba tanwinin haka za ka karanta tun da tsayawa za ka yi. Sai yake cewa ma labithu ghaira sa'a, ghaira sa'atin in wucewa za ka yi, amma in tsayawa za ka yi sa'a. Hakanan rabbana atina fid dunya hasana, amma in wucewa za ka yi fa hasanatan wa fil akhirati hasana. In tsayawa za ka yi hasana, za ka goge wasalin ta'un ɗin, ka canza, ka goge ita ta'un ɗin, ka ɗauke ta ka kawo ha ka sanya a wurin, ka ɗaura hawan ɗin. Fi duniya hasana, amma in wucewa za ka yi rabbana atina fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasana. Jayyid. Sai misali na gaba, wa anzalna minas sama'i ma'a. Ma'a in wucewa za ka yi ma'an da tanwini, amma tun da tsayawa za ka yi za ka ce ma'a. Sannan sai kullu yajri li'ajalin musamma, kullu yajri li'ajalin musamma. Wannan saboda tsayawa za ka yi musamma, musamma, amma da wucewa fa za ka yi musamman. Wannan shine abin da ya shafi darasin waƙafi, tsayawa kenan. Kamar yadda ya bayani shine waƙafin nan ya kasu gida uku. Wani lokaci waƙafi ne da kawai tsayawa za ka yi yadda yake haka za ka gan shi ka tafi ka bashi. Wani lokaci kuma tsayawan zai wajabta maka dole ne sai ka sanya ɗauri. Wani lokacin ma ba ɗaurin kaɗai ba, sai ka canza harafin gaba ɗaya. To wannan shine a taƙaice darasinmu na ƙarshe a littafi na ɗaya na silsilatu Nurul Qur'an na ɗaya, wadda mai suna Al-Qira'a. Wannan shine littafi na ɗaya da muka karanta. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu, ya ba mu albarkacin wannan littafi nasa mai tsarki, ya sanya mu cikin khadiman wannan littafi mai tsarki, sannan ya azurta mu da ceton wannan littafi mai tsarki ranar gobe kiyama. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya zama hujja ne gare mu ba hujja a kanmu ba. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu baki ɗaya, ya kuma tabbatar da mu, ya ƙara mana hazaƙa da basira da kuma dagewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.